Tafiye-tafiye da yawon buɗe ido na taka muhimmiyar rawa ga bunƙasar tattalin arzikin duniya, inda ƙiyasi ke nuni da cewa fannin yana samar da fiye da dalar Amurka tiriliyan 8 a duk shekara, sannan ya samar da ayyukan yi ga mutane fiye da miliyan 313. Hakan na nufin fannin na samar da aiki ga mutum ɗaya cikin duk mutane 10 da ke aiki. In aka dawo nan gida Najeriya, fannin na kawo gudunmuwar kashi 5% ga tattalin arzikin ƙasa. Hawan dawaki da ake yi a lokutan sallah da wasu muhimman bukukuwa na ga cikin al'adu da bukukuwan al'ada da ke jawo hankalin masu sha'awar buɗe ido. Hawan dokin kara wata al'ada ce da ta kasance ruwan dare a yawancin garuruwan ƙasar Hausa da kuma aka fi bayan bukukuwan sallah. A da yara aka sani da wannan al'ada, amma a yanzu ta samu karɓuwa ga matasa. Hakan kuma yake faruwa a Garun Gabas da ke ƙaramar hukumar Malam Madori da ke a jihar Jigawa. Sai dai a Garun Gabas ba a lokacin bikin sallah kaɗai ake wannan al'ada ba, don ta kasance wata kafa ta haɗin kai ga matasa da kuma raya al'adu daidai da yadda aka saba yi a lokutan sallah. Waɗanda suka kawo ziyara takanas ta Kano domin shaida hawan karan sun bayyana yadda al'amarin ya burge su.
Kaga yanzu misali da muka zazzo daga Kano, ka gani mun biya kuɗin mota, mun yi kaza, mun yi kaza, za mu yi siyayya, za mu abin nan, shi kansa zai jawo garin wani ƙarin tattalin arziki. Wannan abu ya yi kyau, ya burge ni sosai, na ji daɗi sosai.
Gaskiya wannan hawa ya ƙayatar sosai, ya burge ni matuƙa, na yi nishaɗi sosai. Domin ko a Kano yanda muke hawan mu da waye da waye ya bambanta da wannan da na zo na gani. Gaskiya sosai ya ƙayatar da ni yanda.
Gaskiya ya ƙayatar da ni sosai.
Eh, wannan gaskiya, hakikanin gaskiya, wannan taro da aka yi zai yi tasiri sosai wajen bunƙasa al'adu da kuma haɗin kai na matasa.
Dan ni ina jin labarin ana yi, amma ban taɓa gani ba. Yau dai nace ya kamata a ce na zo na bawa ido na abinci. So na zo na ga hawa hawa kuma yayi gaskiya sosai yadda ake so.
Hawan dai ya kasance wata kafa ta haɗa kan matasa da ke kuma ba da gudunmuwa ga cinikayya da yaɗa al'adu da ke buƙatar kulawa, musamman kasancewar garin a matsayin ɗaya daga cikin garuruwan Hausa bakwai da mafiya yawansu manyan biranen jihohi ne da kuma ƙananan hukumomi.